Makonni kaɗan bayan juyin mulkin da aka yi a Nijar ne ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar suka kafa ƙungiyar AES. Ƙasashen uku da ke ƙarƙashin mulkin soja na fama da matsaloli iri ɗaya: ta'addanci, aika-aikar 'yan bindiga da ƙungiyoyin 'yan tawaye. Sabili kenan suka haɗa kai da nufin tunkarar wannan ƙalubale tare da shan alwashin baiwa juna ɗauki a duk lokacin da ɗaya daga cikinsu ke fuskantar barazana daga ciki da waje. Matakin da ke zuwa a wani lokacin da ƙungiyar ECOWAS ta ƙudiri aniyar amfani da ƙarfin soja don warware rikicin siyasar Nijar. To koya jama'a ke kallon tafiyar ƙungiyar ta AES shekara guda bayan kafuwarta? Hajiya Zainabu Baje na daga cikin masu goyon bayan haɗin kan waɗannan ƙasashe.
AES kinga mun gamsu da ƙirƙiro wata, tunda yanzu ikon da ake yi babu wani hannu na waje da suke cewa i haka i haka. Kuma muna fatan Allah ya sa mu samu incin kanmu 100%. Allah ya sa ƙasashenmu uku su gane mu juna kuma a yi tahiya guda cikin lumana da zaman lahiya.
Sai dai ra'ayoyi sun sha bamban game da ayyukan wannan ƙawance. A cewar Siraji Isa na ƙungiyar Motion, kafuwar AES abu ne da ya jefa ƙasashen uku cikin halin kadaici.
Yau idan ka diba, ga rashin wuta, ga rashin tsaro, ga rashin demokaradiyya, sannan kuma ga matsalar faɗin albarkacin baki. Wannan ƙungiya da jagororinta hakika sun sa waɗannan ƙasashe yau an ware su a idon duniya.
Da yake jawabi albarkacin zagayowar ranar cika shekara guda, shugaban rikon ƙungiyar kuma shugaban gwamnatin rikon kwaryar Mali, Kanal Assimi Goita, ya bayyana gamsuwa da nasarorin da aka samu a fannin tsaro, sannan ya kara da cewa:
Dans les jours qui suivent, il sera mis en circulation un nouveau passeport biométrique de l'AES.
Nan da 'yan kwanaki masu zuwa za mu kaddamar da sabon fasfon AES domin baiwa jama'ar ƙasashen yankin da dukiyoyinsu damar kai da kawo, su kuma yi tafiye-tafiye zuwa sassan duniya ba tare da wata matsala ba.
La mobilité de nos citoyens à travers le monde.
Matakin ficewar Mali, Nijar da Burkina Faso daga CEDEAO zai tabbata ne a hukunce a ƙarƙashin tsarin ƙungiyar a ƙarshen watan Janairun 2025. Saboda haka ya zama wajibi ƙasashen na su ɗauki matakin maye gurbin fasfon ECOWAS da a halin yanzu ke hannun al'ummomin yankin, a wani lokacin da yunkurin mayar da su sahun dangi ya citira. AES, wacce ta ƙarfafa manufofinta zuwa Confederation AES, ta kafa rundunar haɗin gwiwa da nufin yaƙi da ta'addanci.
Duk da manuhohin da ke da kwai na siyasa ko na tattalin arziki ko musamman na buƙatar da ke takwai ta kuɗi bai ɗaya ta ƙara 'yanto kansu, har yanzu abin da ya shahi tsaron akwai sauran rina a kaba bisa abubuwan da ke faruwa musamman a Burkina Faso ko a ita Mali. Kuma ita Nijar da ta kasance a tsakiya, babu sojojin Mali a iyakarta, babu sojojin Burkina a iyakarta, har yanzu ita ke kai goro ta kai mari tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu kuma ta yi kariyar kanta.
Ƙasashen uku sun raba gari da Faransa, wacce ta yi musu mulkin mallaka, don kulla mu'amala da ƙasashen gabashin duniya a ƙarƙashin abin da aka kira yunkurin samun cikakken 'yancin kai.